Ku fita a wannan sabga, ku fita a wannan sabga. A zo a tallata muku abinda yaudaran Allah, yaudaran manzan Allah, a liƙa wa addini, a liƙa wa Allah, a liƙa duk wanda zai yi siyasansa ya yi siyasansa. Amma ka zo ka ja waya, ka zo ka ja ka zawo hadisi, ka hau kana bake bake akan mimbari, kana da Allah baka jin kunyan Allah. Da Allah me za ka ce ma Allah? Duk wanda aka kyautata masa ya karɓa, ya karɓa, amma kar ya yadda ya ci amanan Allah, ya ci amanan mutanensa. Wanda aka neme shi ya je, amma kar ya yadda ya karɓo kwangilan da zai zo ya halakar da al'umma, ya karɓo kwangilan da zai zo ya talafar da mutuncinsa, ya talafar da karizmansa, ya talafar da addininsa. Malami ba yi da jarin da ya shige mutunci, ba yi da shi. Shine jarinsa, shine uwar kuɗinsa. A lokacin da aka zubar wa malami da mutunci, to ana nufin an zubar ma addini da mutunci ne. Malami dai zo ya ja aya a zage shi, aya yake ja a zage shi. Saboda me? Saboda ya zubar da mutuncinsa. Su kuma kullum suna barbara ne, suna zawarcin waɗanda suke da mutunci a gun mutane. Saboda haka wannan lokacin lokacin addu'a ne. Mu koma zuwa ga Allah, mu yi addu'a, mu roƙi Allah daga falalansa, mu roƙi Allah ya tausaya mana, ya ji kanmu. Wannan zubar da jini, wannan fitintunu, wannan makirci da ake kulla ma kasan nan, sai an ga an haɗa rigima na basasa, sai an ga an haɗa rigiman ƙabilanci. Allah Ubangiji ya tona asirin wanda suke bayan wannan al'amarin. Allah ya kunyata.